نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Laraba 23 ga wata Al-Muharram na wannan sabon shekara ta 1448. Ci gaba da daura a cikin littafin Talkhis Kitab Aljami' al-Mufid ببيان كلمة التوحيد لتابع الشيخ محسن ابن عوض القليصي حفظه الله. مقتضى لا إله إلا الله, abin da la ilaha illallah take nunawa, wato ma'anar la ilaha illallah, abin da ta kunsa. Muqtada la ilaha illallah amran, abin da la ilaha illallah ta kunsa al'amura ne guda biyu. Wahid, ibadatullahi wahdahu jalla wa ala. Na farko shine bautar Allah shi kadai mai girma da ɗaukaka. Almadlulu alaiha bil isbat, wanda isbati yake nuni gare shi, wato cewa da kai illallah, wannan shi ke nuna bauta Allah kaɗai ake yi wa ita, babu wanda ya isa, komai girmansa komai matsayinsa, mala'ika ne ko annabi, ba wanda ya isa a bauta masa, ba wanda ma ya kai a bauta masa. To wannan shine abin farko da la ilaha illallah ta ƙunsa, da cewarka illallah ka nuna ba wanda ya kai, ba wanda ya isa a bauta masa sai Allah kaɗai. Ithnan, tarku ibadati ma siwahu jalla wa ala. Abu na biyu, barin bautar duk wanda ba Allah ba, min jami'il ma'budat, daga duk abin da ake bauta, almadlulu alaiha bin nafi, wanda annafiyu yake nuna haka. Illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha tana nuna Ba wanda ya kai, ba wanda ya isa, ba wani abun bauta sai Allah kaɗai. Shi kaɗai ya isa, shi kaɗai ya kai, shi ne kaɗai abun bauta na gaskiya. Duk wanda ba shi ba, bata ne. Da kace la ilaha, to ka kore bautar duk wani wanda ba Allah ba. Karka dubi girman wani, ka ce yanzu har mala'iku? Eh, har mala'iku. Ba su kai, ba su isa ba a bauta musu. Karka ce har annaba da manzanni? Eh, har annaba da manzanni ba su isa ba, ba su kai ba a bauta musu. Wannan fa shi kake faɗa kullum da cewarka la ilaha, da kuma kace illallah, kana cewa Allah kaɗai ya kai, Allah kaɗai ya isa a bauta mashi. To wannan shine ma'anar muqtada la ilaha illallah, abinda la ilaha illallah ta ƙunsa. Ka fahimci wannan da kyau. In baka fahimci wannan ba, har yanzu baka bauta ma Allah ba, har yanzu ba Allah ne kake bauta ba. Sai ka yadda da wannan ma'anar, sai ka yadda da abin da wannan ma'anar ta ƙunsa, tabbatar da bauta ga Allah kaɗai da kore ta ga duk wani wanda ba shi ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa in ana maganar tauhidi, komi narkewa yake, wato ana kawo da komi ne, komi girman shi, komi matsayin shi, komi kusancin shi, komi darajar shi, komi yadda yake. A ce bai isa ba, bai kai ba a bauta mashi, wanda ya isa ya kai Allah ne kaɗai subhanahu wa ta'ala. To wannan fa shine ma'anar abinda la ilaha illallah ta ƙunsa. Kuma shi wannan babu ke magana muqtada la ilaha illallah, abinda la ilaha illallah ta ƙunsa, kora bauta ga kowa wanda ba Allah ba da tabbatar da bautar ga Allah kaɗai. Wala yatahaqqaqu hadha al-muqtada illa bi thalathati usul. Kuma wannan abun baya tabbata, wannan abun da la ilaha illallah ta ƙunsa baya tabbata sai da tushe uku. Yanzu ka riga ka ji la ilaha illallah ta ƙunshi kora bauta ga duk wani wanda ba Allah ba, ta tabbatar da ita ga Allah kaɗai. To bayan ka fahimci wannan, ga wani abu da ake buƙata kuma ka fahimce shi, ka gane shi. Wala yatahaqqaqu hadha al-muqtada illa bi thalathati usul. Wannan abu da la ilaha illallah ta ƙunsa bai tabbata sai da tushe uku. Wahid bil qawli, ithnan bil fi'li, thalatha bil i'tiqadi. Sune wa'annan abubuwa guda uku. Abu na farko bil qawli, da zance da faɗa. Abu na biyu bil amali, da aiki. Abu na uku bil i'tiqadi, da ƙuduri. Bayan ka san abin da la ilaha illallah ta ƙunsa shine kore bauta ga duk wani wanda ba Allah ba da tabbatar da bauta ga Allah kaɗai. To kuma wannan ba zai tabbata ba sai kai ka haƙaƙa, ka tabbatar da, ka aiwatar da abubuwa uku. Abu na farko, ka faɗi kalmar, ka ce, ka furta, ka ce la ilaha illallah. Abu na biyu, ka yi aiki da abin ta ƙunsa, kar ka bauta ba kowa sai Allah. Abu na uku, ka ƙudurce wannan a ranka. Wa jami'u hadhihi thalatha, wa jami'u hadhihi thalathati al-usul mutalazimatun. Kuma duk wa'annan tussa guda uku mutalazima ne, sashen suna tare da sashi.
La tanfakku ihdaha anil ukhra, ɗayar su ba ta zarewa ta bar ɗayar, suna na a makalkale, suna na a haɗe. Furuci, aiki, i'tiqadi, ɗayansu bai rabuwa da ɗaya. To wannan shi ake kira muqtada la ilaha illallah, da abin da ke tabbatar da wannan muqtada ɗin. Wa man taraka aslan min hadhihi thalathati al-usul fa innahu lam yuhaqqiq muqtada la ilaha illallah. Wa man taraka aslan, duk wanda ya bar tushe ɗaya cikin wa'annan tussa guda uku, min hadhihi thalathati al-usul, cikin wa'annan tussa guda uku, fa innahu lam yuhaqqiq muqtada la ilaha illa Allah. To lalle shi bai tabbatar da ma'anar da bai tabbatar da abin da la ilaha illa Allah ta kunsa ba. Dole sai ka furta, dole sai ka kudurce, dole sai ka aiwatar da ma'anar la ilaha illallah. Jama'a, kun gane wannan? Yawwa, ku riƙe mana shi, zai amfane ku, ba kawai don jarabawa ba, don jarabawa da Allah zai muku, ba wai don jarabawa mutane ba. Don sai ka san wannan ka zama mai bautar Allah shi kaɗai. Tahqiqu la ilaha illallah. Gaba ta gaba sai ta haƙiƙin la ilaha illallah. Na gaya maku mun taɓa karanta a cikin kitabut tauhid inda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo babi, yace bab man haqqaqa tauhida dakhala aljanna. Babin da ke magana akan cewa duk wanda ya ta haƙiƙin tauhidi zai shiga aljanna. Ya ke tahqiqin tauhidi? La yatimu tahqiqu la ilaha illa Allah illa bi thalathati al-usul. Tahqiqin la ilaha illa Allah bai cika sai da asali uku. In ka aiwatar da waɗannan abubuwa guda uku, to kai ka yi tahqiqin la ilaha illallah, wato ka tabbatar da ita sosai. Shi ne ma'anar ta haƙiƙi, tabbatar da ita sosai, aiwatar da ita sosai. Wahid, annutuqu biha. Ithnan, i'tiqadu madluliha. Thalatha, al'amalu bi muqtadaha. Kamar dai wa'ancan. Wannan shine hanyar tabbatar da la ilaha illallah. Na farko, annutqu biha, furci da ita, ka furta ta, ka ce la ilaha illallah. Ithnan, na biyu, i'tiqadu madluliha, kudurce abin take nuni zuwa gare shi, wato kudurce ma'anarta. Thalatha, al'amalu bi muqtadaha. Na uku, aiki da abin ta kunsa. Wancan da muka ji, kora bauta ga duk wanda ba Allah ba, tabbatar da bauta kadai ga Allah. Ad-dalilu ala dhalik, dalili akan wannan, an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal. Dalili akan wannan shine hadithin Ubadah ibn Samit, Allah ya kara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce man shahida an la ilaha illallah wa anna wahdahu la sharika la, duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Shi kadai baya da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya kuma shaidi annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, ya kuma shaidi cewa annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalmarsa ce da Allah ya jefa ga Maryam lokacin da zai halicci annabi Isa, sai ce kun, kawai sai ya zama. Kamar yadda Allah ya ce inna ma mathalu Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin faqala lahu kun. To mutum ya yarda da wannan. Wa ruhun min, ya kuma yarda da annabi Isa ruhi ne daga wajen Allah, ruhi ne cikin rayukan da Allah ya samar, ya halitta. Shi ne ma'anar wa ruhun min. Kamar da Allah ya ce wa sahara lakum ma fi samawati wal ard jami'an min. To haka wannan yake wa ruhun min, duka sama da ƙasa abin da ke cikinsu daga Allah ne, shi ya samar da su. To haka annabi Isa ruhi ne daga cikin rayukan da Allah ya samar. Wal jannatu haqq, ya kuma yarda da aljanna gaskiya ce, cewa akwai ta yanzu nan da muke magana. Mutuni Allah ya tattale ta, ya tanade ta, kuma ba ta karewa har abada. Wannaru haqq, ya yarda da aljanna gaskiya ce. Da duk wanda ya tabbatar da wa'annan abubuwa guda huɗu, adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amal, duk aikin da ko ya mutu yana yi, wato duk wani aiki da ya mutu yana yi na asha, duk zunuban da ya mutu a kansu, in dai ya tabbatar da wa'annan abubuwa guda huɗu, Allah zai shigar da shi aljanna. To wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yana cikin Bukhari hadisi na 3435, yana cikin Muslim hadisi na 139. Kuma wannan hadisin shine hujjar ta haƙiƙut tauhid, shine hujjar ta haƙiƙu la ilaha illallah, tabbatar da la ilaha illallah. Hadisin ya ambaci annabi Isa domin yana cikin waɗanda aka bauta ma koma bayan Allah. To sai ka yadda da annabi Isa bai kai a bauta mashi ba, kamar yadda jahilcin Nasara Kiristoci ya kai su ga bautar shi. Dole sai sun yadda da annabi Isa Abdullahi ne wa rasuluhu, bawa ne, manzo ne, kalmar Allah ce, wato da kalmar Allah aka yi shi, kuma ruhi ne cikin rayukan da Allah ya halitta. Ba ɗan Allah ba ne, ba ɗayan alloli ba ne, bawa ne, manzo ne. Allah maɗauki sarki ya wauta da Kiristoci da suka bauta ma annabi Isa. Allah ya ce mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. In mutum na da hankali ya bauta ma wanda sifa ta take haka. Allah ya ce mal masihu Isa ɗan Maryam, wane ne shi hadda za a bauta mashi? Ai manzo ne kawai. Sannan ba gare shi farau ba, an yi manzanni gabanin shi. To sai Allah ya nuna rashin cancantuwar bautar annabi Isa.
Sai ya ce wa ummuhu siddiqa. Don girma Allah jama'a, wanda aka zukunna aka haife shi ya cancanci a bauta masa? To Allah yana ishara ne, haihuwarsa fa aka yi. Ya wanda aka haifa zai cancanci a bauta masa? Kiristoci, ina hankalinku, ina tunananku? Kuna da tarihin haihuwa Annabi Isa, kuna faɗarsa. Mace ce ta duka ta haife shi. Wanda aka duka aka haifa za a ce Allah ne? Ina tunani, ina hankali? Abu na biyu, kana ya akula ni ta'am, sun kasance su biyu, mahaifiyar shi da shi, ya akula ni ta'am, suna cin abinci. Kenan suna jin yunwa. Mai jin yunwa zai cancace zama Allah? Mai buƙata zai cancace zama Allah? Da haka Allah ce unzur kaifa nusarrifu lahum al-ayat. Ka dubi da muke fayyace musu bayani, amma ina. To da haka a cikin wannan hadisin aka keɓance ambata Annabi Isa, dan wasu sun bauta mashi kuma bayan Allah, kuma Allah ya nuna cewa bai isa a bauta mashi ba, bai kai a bauta mashi ba, don ga wannan hali da yake ciki na buƙata. Wanda kuke da buƙata ba abin bauta ba ne. Wa jami'u hadhihi thalatha الأصول mutalazimatun. Duk wa'annan abubuwa guda uku da muka faɗa mutalazima ne, suna tare, ba su rabuwa. Wahiya annutqu biha, shine furta la ilaha illallah. Dan dole sai ka furta la ilaha illallah. Ai kun san hadisin al-Musayyab ko al-Musayyab, na Sa'id ibn al-Musayyab ya rawaito daga baban shi al-Musayyab. Baban shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ganin Abu Talib lokacin da ya jinya, sai ya shiga wajen shi. Ko da ya shiga sai tarar da Abu Jahil da Abdullahi ibn Umayya, su ma sun zo ganin shi. Sai Annabi ya ce, ya am, ya kai baffa na, qul la ilaha illallah. Ya ce, ya kai baffa na, ka ce la ilaha illallah. Sai Abu Jahal da Abdullahi ibn Umayya suka ce masa, a targhabu an millati Abdul Muttalib? Suka za ka kyamaci addinin Abdul Muttalib? Suka tunatar da shi addinin kakanni, uwaye da kakanni. Annabi dai bai kushe ba, ya ci gaba da ce masa, ya am, qul la ilaha illallah kalimatan wa hajju laka biha inda Allah. Su kuma suka ɗore har dai a ƙarshe ya ce, huwa ala millati Abdul Muttalib. Ya ce shi kam yana kan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗa haka sai ya mutu. Sai manzo Allah ya fito rai ɓace. Sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shirin wanda kake so, shiryawa ta yadda, amma ka nuna hanyar shari'a kana yin ta. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wannan shiryawa ta nuni ce, amma shiryarwa ta yadda har a cikin rai Annabi ya yin ta, Allah kaɗai ke yin ta. Ke yasa ya ce innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. To kun ga a cikin hadisin Annabi ce mai qul la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. Don haka a wajen tabbatar da La ilaha illallah dole sai an furta ta. Ithnan, abu na biyu, al-i'tiqad, i'tiqadu madluliha, kudurce abin ta kunsa na kora bauta ga kowa wanda ba Allah ba, da tabbatar da bautar ga Allah kadai. Saboda hadisin Abu Huraira ya nuna haka, cewa bayan ka faɗi la ilaha illallah, sai kuma ka san ma'anarta, sai kuma ka ƙudurce ma'anar. Wata rana sabon annabi suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su farga ba, sai suka nemi annabi suka rasa, suka rasa inda annabi ya yi. Aiko sai suka bazu, suka rarrabu, suna neman shi, suna jin tsoron kada wani abu ya faru gare shi. Abu Huraira sai ga wani lambu, sai ya tsammani annabi na cikin lambu, sai ya zagaye lambun, bai ga ƙofa ba, ba ƙofa shiga lambun. Sai ce ya ga wata makwararar ruwa, makwararar ruwa, ruwa na shiga ko suna fita daga makwararar. Abu Hurairah ce na yi na yi in shiga ta wannan makwararar, na kasa. Na matsa jikina, na nemi in kurɗa, ya ce ya kasa. Ya ce ƙarshe sai ya rami ƙasan makwararar. To da ya samu hanya sai ya shiga. Yana shiga sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lambun. Sai manzan Allah ya ce, Abu Huraira? Ce Abu Huraira ne? Ya ce, eh ya Rasulallah. Lafiya? Ya ce, ya Rasulallah, muna tare da kai sai muka rasa ka. Hankalinmu ya tashi, muka ji tsoron kada ya zama ko wani abu ya faru gare ka. Sai manzo Allah ce masa, ɗauki takalmina ka fita da shi. Duk wanda ka haɗu da shi a bayan lambun nan, ya shahadu an la ilaha illallah mustaqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna. Duk wanda ka haɗu da shi yana shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, har a cikin ran shi, har a cikin zuciyar shi, kai mashi bashara da shiga aljanna. Hadisi ne mai tsayi. Abinda muke nema kenan a cikin hadisin, ya shahadu an la ilaha illallah mustaqinan biha qalbuhu wa bashiru bil janna. Wannan shi ya nuna bayan furta la ilaha illallah sai kuma an ƙudurce ma'anarta a cikin zuciya. Jama'a kun gane wannan? Tamam. Talata, al'amalu bi muqtadaha. Na uku, aiki da abin ta kunsa. Tunda ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka ƙudurce wannan, to dole aiki ya biyo. Shi yasa Imam Bukhari, in ba ku manta ba, a karatunmu na Bukhari a cikin Kitabul Ilm, a cikin Kitabul Iman, Imam Bukhari ya dinga kawo ayyuka, ya ce bab as-salatu min al-iman, bab i'ta'ul khumus min al-iman, babi sallah, babin da ke tabbatar cewa sallah tana cikin imani, ba da zakka yana cikin imani. To dole sai kuma ka yi aiki bayan ka furta kalmar shahada la ilaha illallah, ka ƙudurce ma'anarta, sai kuma aiki da abin ta ƙunsa, ka bauta ma Allah ɗin shi kaɗai. La tusalli illa lillah, wa la tasjudu illa lillah, Wala tarka'u illa lillah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi ga Allah. Wa'annan abubuwa uku: annutuqu, i'tiqadu madluliha, al'amalu bi muqtadaha. Wannan shine tahqiqu la ilaha illallah, shine tabbatar da ma'anar la ilaha illallah. Wala tanfakku ihdaha anil ukhra. Ɗayar su, ɗaya wa'annan abubuwa ɗin guda uku ba ta rabuwa da ɗayar. Ukun dole su zama sun lizimci juna. Wa man taraka aslan min hadhihi thalathati al-usul, duk wanda ya bar ɗaya daga cikin wa'annan tussa uku, fa innahu lam yuhaqqiq kalimata shahada, to shi kam bai tabbatar da kalmar shahada ba. Fatanabbah lidhalik, ka bayanci wannan, ka gane wannan. Falhasilu anna kalimata la ilaha illa Allah azimatun, lakin la budda an yatawaffar النطق بها، العلم بمقتضاها، العمل بمقتضاها. العلم بمعناها، ثلاثة، العمل بمقتضاها. Dan haka shine ma'anar falhasil. Dan haka anna kalimata shahada, anna kalimata la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah azimatun, kalma ce babba, lakin labudda an yatawaffara, dole wa'annan abubuwa uku su cika. Wahid, na farko, an nutqu biha, furci da ita. Ithnan, na biyu, al'ilmu bi muqtadaha, sanin ma'anarta. Wanda yawan mu da yawan musulmi muna faɗin la ilaha illallah, amma inda muke da matsala, ko inda wasu mu suke da matsala, sanin ma'anarta. Ai kun ji a can baya yadda wasu ke fasara la ilaha illallah. Wani ya fasara la ilaha illallah da cewa ba sarki sai Allah. Wani ya fasara la ilaha illallah da cewa ba abin bauta sai Allah, bai sa da gaskiya. Wani ma ya ce ba mai ba doka a bi sai Allah, fasara 'yan gwagwarmaya, Muslim Brothers. Wani kuma ya ce fitar da gurɓataccen yaƙini da shigar da ingantaccen yaƙini a cikin zuciya. Ba mai halitta, ba mai azurtawa, ba mai bayarwa, ba mai hanawa sai Allah. Sai fasara 'yan ɗariƙu masu fasara ba abin bauta a wujudu sai Allah, wato duk abin da aka bautawa Allah ne, ‘yan komi Allah. To bayan ka furta la ilaha illallah, sai ka san ma'anarta ingantatta, ba wa'annan ma'anonin da muka ji ba. Ingantattar ma'anar la ilaha illallah shine la ma'buda haqqun illallah, ko la ma'buda bi haqqin illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Dan Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ka faɗi kalmar shahada, ka san ma'anarta. To abu na biyu wajen tahqiqin la ilaha illallah, ka san ma'anarta, ka ƙudurce ma'anar. Salasa, na uku, al'amalu bi muqtadaha, sanin a aiki da abin ta kunsa da kaɗai ta Allah da bauta. Arkanu la ilaha illallah. Gaba ta gaba, rukunan la ilaha illallah. La ilaha illallah tana da rukunai, jama'a. Kamar da kasan arwalla tana da farillai, kamar da kasan sallah tana da farillai, tana da rukunai, to haka la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu. La ilaha illallah laha rukunan. La ilaha illallah tana da rukunai guda biyu.
Wahid, rukuni na farko, annafyu, korewa. Ithnan, na biyu, al-ithbat, tabbatarwa. Fala ilaha, kalmar da kace la ilaha, ai nafyu jami'a ma yu'badu min dunillahi azza wa jal. Wannan shine rukuni na farko. Abin da ya kunsa kore duk abin da ake bauta kuma bayan Allah. Min sa'iril makhluqat, na dukkanin halittu. Kaga mala'iku halittu ne, annaba manzanni halittu ne, shehunne waliyai halittu ne, kowa da komi Allah ne halicce shi. Don haka da kace la ilaha, ka kore, ka ce babu wani abin bauta. Sai ka ce illallah, sai Allah. Wato ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Ai ithbat al-uluhiyyati wal ibadati lillahi wahdahu azza wa jal la sharika lahu. Ka tabbatar da bauta ga Allah shi kadai ba tare da wani abokin tarayya ba. Bauta ta gaskiya. Domin duk abin da aka bauta ba wanda ba Allah ba, banna ne. Kamar da Allah ya faɗi wannan. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Fa fi an-nafi tanfi arba'ata umur. A cikin cewar ka la ilaha illallah, ka kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Lokacin da kace la ilaha, ka wasan cewa a lokacin ka kore abubuwa ne guda huɗu. Wahid, al-ilahiyata, cancantuwar bauta ta gaskiya. Ka ce ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta masa bauta ta gaskiya. Ka kore, sai ka ce illallah, sai Allah kaɗai. Abu na biyu, ithnan at-tawaghit, ka kore at-tawaghitu. At-tawaghit su ne kullu ma ubida min dunillah, duk abin da ka bauta ma wanda ba Allah ba, ka kore shi. Al-andad, thalatha al-andad. Abu na uku, kishiyoyi. Kamar da Allah ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To ka kore mu Allah kishiyoyi, Allah bai da kishiya. Arba'a, al-arba, uwayen giji. Wala yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To lokacin da kace la ilaha, ka kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, ka kore ɗagutai, ka kore kishiyoyi, ka kore arbabu, uwayen giji. Ka ce duk ba wanda ya kai, ba wanda ya isa a bauta mashi da gaskiya illallah, sai Allah. Wabil isbat tathbutu arba'ata umur. Da kace illallah, ka tabbatar da bauta ga Allah, to ka tabbatar da abubuwa guda uku ne fa. Abubuwa guda huɗu. Wahid, na farko, alqasd, ikhlasi kenan, shine ma'ana alqasdu. Ka tabbatar da zaka bauta ma Allah akan ikhlasi, zaka bauta wa Allah wato kenan shi kadai ba tare da wani ba. Almahabba, ka kuma tabbatar da ba son ka ga bauta Allah, kana son bautar Allah, ba tursasa ka aka yi ba, kai ke ƙauna, kai ke so, ka tabbatar da Allah ya cancanci a bauta masa, don haka ke bautarsa, kana son kuma bautar. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbuhum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Da bauta Allah da kake kana so ne, kana ƙaunar bauta Allah, ka tabbatar da wannan. Al-khawf war raja, kuma kana bautar Allah din tsakanin abubuwa guda biyu, kana cike da tsoro, kana kuma cike da ƙauna. Dan baka sani ba ka yi daidai ko baka yi daidai ba.
Ko kuma baka sani ba, sanin kai daidai ko baka yi daidai ba za ka gano. Mai tauhidi a daidai yake, amma kana cikin tsoro an karɓa ko ba karɓa ba. Game da bayan Allah suke yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. To lokacin da ka tabbatar da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka tabbatar ba Allah da bautar. To tabbatarwa ta ƙunshi abu guda huɗu. Abu na farko ikhlasi, shine alqasdu. Abu na biyu almahabba, ƙauna. Abu na uku alkhawfu war raja, kana bauta Allah bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da fata. Dan baka sani ba, kana kuma fatar Allah ya karɓa, kuma shi Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To baka sani ba kana cikin su ko baka cikin su, kana tsakanin khawfi war raja. Arba, abin da ka tabbatar na huɗu kuma shine albara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Ka barranta daga shirka da ma'abuta shirka. Ya kamata ka san wannan. Duk lokacin da ka ce illallah, bayan ka ce la ilaha, ka kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, ka ce babu abin bauta na gaskiya, sai ka ce illallah, sai Allah. To ka sani ba a lokacin ka tabbatar da wa'annan abubuwa ɗin guda huɗu. Abu na farko alqasdu. Ma'anar qasdu shine al-ikhlas, ka kaɗe ta Allah da bautar. Abu na biyu shine al-mahabba, kana bauta Allah kan so da ƙauna. Abu na uku al-khawf war raja, kana bautar tsakanin tsoron kada a ki karɓa da fatar a karɓa. Na huɗu barranta daga shirka da ma'abuta shirka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi. Annabi Ibrahim ya nuna ma masu shirka da Allah su sani fa shi fa ya raba gari da su, ba shi ba su, yana adawa da su, yana ƙin su. To dole mai tauhidi fa ya zama haka. Bai yiwuwa kana kan tauhidi kana ƙauna kowa, kana son kowa. Bai yiwuwa kana kan tauhidi kana ganin kowa daidai yake. Wallahi bai yiwuwa. Dole sai an samu alwala'u wal bara. Sai ka jibinci ƴan uwanka, danginka, ma'abuta tauhidi, ma'abuta la ilaha illallah, ma'abuta kaɗai ta Allah da bauta. Sannan kuma ka yi gaba da duk wanda ke shirka da Allah. Shirkar ka ƙita, ka zama kana hushi da ita. Ma'abuta shirkar ka raba gari da su, baka son su, baka ƙaunar su, kana ƙin su, kana hushi da su. Haka Annabi Ibrahim ya yi. Limamin hunafa, limamin masu tauhidi. Yasa Allah ta mai koyi da shi. Laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. To shine ma'anar albara'u min ash-shirki wa ahlihi, barranta daga shirka da ma'abuta shirka. Amma da kaji wannan ya ce ai fahimta ce, a bar kowa ya fahimtarsa, kowa ya riƙe fahimtarsa mana, mu zauna mu taimaki juna, mu zauna da juna lafiya, kowa ya fahimci ya bauta ma Allah da abin da ya fahimta. Wannan bai san alwala wal bara'u ba, ƙarya yake wallahi, ba Ahlus sunna ba ne, bai san tauhidi ba. Bai yi abar kowa ya abin da ya ga dama, bai yi abar kowa ya bauta ma Allah da abin da ya fahimta. A'a, dole sai an gaya wa mutane ku kuke kan daidai, amma ku ba ku kan daidai. Ku ma'abuta tauhidi ne, ku riƙe da kyau. Ku ɗin nan ma'abuta shirka ne, wallahi ba mu ba ku.
To ballantana wani ya zo ce maka ai duk ɗaya ake, ai duk Allah ake bauta, da haka kowa ya mai hishe shi. A ina dan uwa, kaka yi yaudara, gaya mutane daidai, gaya mutane abin da daidai. Mutane ba dukansu ba ne daidai. Ƙwarai. Akwai wanda a daidai cikin mutane, akwai wanda ba daidai ba. Dan ma gano akwai wanda a daidai cikin masu cewa musulmi ne, akwai wanda kuma ba daidai suke ba, kuma suna jingina kansu ga musulunci. To duk wanda ya tabbata yana shirka kuma hujja ta tsayo a kan shi, ya ɗore ya ƙi bari, a baranta da shi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima ha والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. Kyakkyawan koyi ya kasance ga Annabi Ibrahim. Ku yi koyi da Annabi Ibrahim da wanda a tare da shi lokacin da suka ce mutanensu ba mu ba ku, ƙiyayya da gaba da hushi sun fara tsakaninmu da ku, ba ma shiryawa har sai kun bauta wa Allah shi kadai. Duk lokacin da ka ce illallah, to ka sani fa illallahu ta ƙunshi wa'ina ba guda huɗu, kamar yadda la ilaha ta ƙunshi ita ma abubuwa guda huɗu wayancin da muka ji. Ba mamaki wani ya ce a'a ka ji su kuma wai la ilaha illallah ita ma wai rukunne gare ta. Eh ƙwarai ko, la ilaha illallah tana da rukunai ƙwarai. Inda kana musun sallah na da farillai, sai ka musunta la ilaha illallah tana da rukunai. Na kusan ba za ka yadda ba dan cewa sallah na da rukunai ko tana da farillai, abu ne wanda malamai suka yi ijma'i a kan shi, babu shakka. Inda saɓani yake kawai wajen ƙirga rukunan ko wajen ƙirga farillan. Da ne kawai ka zama saɓani tsakanin malamai, wanda ya ce farillan sallah kaza ne, wani ya ce a'a ba su kai ba ko sun fi haka yawa. Amma dai malamai duka sun yi ijima'i akan sallah na da farillai. Wasu su kirawo farillan da sunan rukunai. Kuma an gano wannan ne ta hanyar bibiyar Alƙur'ani da sunna. To haka abin da zai zo nan gaba gashi nan, shurutu la ilaha illallah, sharuɗan la ilaha illallah. Bayan rukunai, mun ji rukunan la ilaha illallah biyu ne. Me rukuni na farko malam? Rukunin la ilaha illallah na farko, eh? A ba kai tambaya ba. Eh? Rukunin la ilaha illallah na farko gashi wancan ya gaya maka, annafiyu, korewa la ilaha, wannan shine rukuninta na farko. Rukuninta na biyu, ya haƙuri Alhaji malam, rukuninta na biyu ya mishi al-ithbat. Yawwa, kai haƙuri muna to ina su ne rukunan la ilaha illallah. To sai kuma sharuɗan la ilaha illallah. Wa qad yaqulu qa'ilun min aina hadhihi shurut? Wannan ai cewa su kuma sharuɗan ina kuka same su? To kafin mu yi nisa, sharuɗan la ilaha illallah takwas ne. Sharuɗan la ilaha illallah takwas ne, rukunanta biyu, sharuɗanta takwas. To idan wani ya ce ina kuka samo rukunan, ina kuka samo sharuɗan la ilaha illallah? Wal jawab ansa amma annaha mustanbatatun Min alkitabi was sunna bil istiqra' wat tatabbu'. An yi istinbadin sharuɗan la ilaha illallah daga cikin Alkur'ani da sunna ta hanyar istiqra' da tatabbu', wato ta hanyar bibiyar nassosan Alkur'ani da sunna. Ta nan aka gano la ilaha illallah tana da rukunai, tana da sharuɗa guda takwas. Kamar dai abin da muka faɗi a baya, kaga malamai suka yi ijma'i akan cewa sallah tana da sharuɗa, tana da sharuɗa, sharuɗin salati. Ai ka karanta sharuɗin salati ko? Shuruɗin salati, sharuɗan sallah. Ka kuma san cewa ta hanyar al-istiqra wa tatabbu' aka gano su. Ba mai musun wannan, kamar yadda ba mai musun ismun wa fi'lun wa harfun, cewa su ne magana. Kada wani ya zo ce maka jawo mana aya. Ta hanyar istinbadi aka gano wa'annan abubuwa ɗin. To haka shuruɗu la ilaha illallah. Kuma za mu yi ishara, in ma akwai lokaci, kowane sharaɗi mu ja aya a kan shi, kamar yadda malam ya kawo su a cikin littafin. قال الحسن البصري رحمه الله لفرزدق. Hasan al-Basri ya ce ma wannan mutum, inna la ilaha illallah shurutan. Hasan al-Basri ya ce masa, la ilaha illallah fa tana da sharuɗa. Fa iyyaka wa qadhafa al-muhsana. Yace kuma ina maka shedi da jifar katangaggun mata. Irin abin da mutanen mu suke yi, a ga mace cikin hijabi, ce munafukai, ai su ne suke ɓanna. Yace to ina hana ka yi wa katangaggun mata ƙazafi. Wakila lil Hasan aidan, an ce ma Hasan al-Basri rahimahullah, inna unasan yaquluna man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Aka ce ma Hasan al-Basri, wasu mutane suna cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Faqala, sai ya ce, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, fa adda haqqaha, ya ba da haƙƙinta, wa fardaha, ya ba da farillanta, dakhala aljannata, shi zai shiga aljanna. Kun ga wannan magana ta nuna ashe la ilaha illallah tana da sharuɗa, sai ka cika su sannan faɗin ta ya amfane ka. Wakila li Wahab ibn Munabbih rahimahullah, alaysa la ilaha illallah miftahul janna? An kuma cewa Wahab ibn Munabbih, la ilaha illallah ba ita ce mabuɗin aljanna ba? Faƙala, sai ya ce bala, ya ce ƙwarai ku, la ilaha illallah mabuɗin aljanna ce, walakin, sai dai ka sani, laisa miftahun illa walahu asnan, ba wani makulli face yana da haƙora. Fa in ji'ta bi miftahin lahu asnan futiha laka, in ka zo da makulli mai haƙora to za a buɗe maka. Wa illa, in ko baka zo da makulli mai haƙora ba, lam yuftah lak, to ba za a buɗe maka ba. Kaga za a ga makullai da dama suna da haƙora. Ƙofa ma idan tana buɗe, tana rufe kai, ba ta buɗuwa sai da makullinta. Yadda ka san ƙofa ba ta buɗuwa sai da makullinta, To haka la ilaha illallah, wanda ya faɗe ta bai samu shiga aljanna sai idan ya cika sharuɗan la ilaha illallah. Kun gane magana kenan yanzu? Yawwa. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله نقلا عن طائفة من أهل العلم. Haka Ibn Rajab Alhambali rahimahullah ya cirato daga malamai suna cewa inna kalimatat tauhid sababun muqtada lidukhul jannati. Suka ce la ilaha illallah, kalmar tauhidi, ita ce sanadiyar shiga aljanna, walin najati minan nar, kuma ita ce tsira daga shiga wuta. Lakin lahu shurut, sai dai la ilaha illallah tana da sharuɗa. Kuna ji wannan da kyau? Maganganun malamai ne malam ya kawo da suke tabbatar da la ilaha illallah tana da sharuɗa. Wa qala shaykh al-islam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, bin Baz ya ce wa tauhidu lahu shurutun, tauhidi na da sharuɗa. Wato la ilaha illallah, kalmar tauhidi tana da sharuɗa. ذكرها بعض أهل العلم، ذكرها بعض أهل العلم, wasu malamai sun faɗe su. Wahiya sab'atun, bakwai, sharuɗan bakwai ne. Wa qala ba'dhum thamaniyatun, wasu kuma sun ce takwas ne. Wa qad jama'aha wa hiya wa qad jama'aha fi baitai: ilmun, yaqinun, wa ikhlasun, wa sidquka, mahabbatin, wa inqiyadin, wa qabulin laha. وزيد ثامنها الكفر منك بها، الكفر منك بها سوى الإله من الأشياء قد ألها. Bin Baz ya ce an waƙe wa'annan sharuɗa guda takwas. Na farko al'ilmu, na biyu alyaƙinu, na uku ikhlasun, na huɗu sidiq, na biyar mahabbatun, na shidda inqiyadun, na bakwai alƙabulu. Wazida thaminuha, an ƙara na takwas, alkufranu minka biha siwa ilahu bil ashiya'i qad ulliha, da kafirce ma kuma duk wani wanda ba Allah ba. Wa'annan su ne sharuɗan la ilaha illallah guda takwas. Wa la ilaha illallah laha thamaniyatu shurut. La ilaha illallah tana da sharuɗa guda takwas. Wa hiya ala nahwi tali, ga su kamar haka. A sharɗin awwal, sharɗi na farko, al'ilmu al-munafi lil jahl, ilimi wanda ke kore jahilci. Ai al'ilmu bi ma'anaha, sanin ma'anarta, nafiyan wa ithbatan, ta fuskar tabbatarwa, ta fuskar korewa da tabbatarwa. Ka kore bauta ga kowa, ka tabbatar da bautar gaskiya ga Allah kaɗai. Wal bara'atu min kulli ma yu'badu min dunillahi azza wa jal, da barrantuwa daga duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. In kana so gano dalilin wannan sharaɗin na farko, karanta cewa Allah fa'alam annahu la ilaha illallah, da cewar Allah illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. To kaji dalilin sharaɗin farko. Gashi Allah ya ce ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Gashi kuma Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai suka shaida la ilaha illallah, suna sanar da ma'anarta. Kaga kenan wannan shine sharadin farko, ga kuma dalilin shi. A shartu thani al yaqinu al munafi li shakk, yaqini wanda ke kore shakku shine sharadi na biyu cikin sharuɗan la ilaha illallah guda takwas. Ai an yantiqa bi shahadati an yaqinin jazimin, ma'ana wannan mutum ya furta la ilaha illallah Akan yaqini yankakke, yaqini yanke. Yatma'innu ilaiha qalbuhu, yana da natsuwar rai, yana da natsuwar zuciya cewa lallai ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa yastaqinu bi madluliha, ya samu yaqini ga abun take nunawa. Wa ya'taqidu sahata ma nataqa bihi, ya san ya kudurce ingancin abin da ya furta da haqiqatul uluhiyyati lillahi wahdahu ta'ala, ya tabbatar da Allah ne kadai ya cancanci bauta. Wa butulani uluhiyyati ma man siwa, da kuma kudurce cewa duk wanda aka bauta ma wanda ba shi ba bata ne. Dalilin wannan cewar Allah, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Wannan shine dalilin yaqini, thumma lam yartabu, wanda suka faɗi la ilaha illallah akan yaqini, ba su yi kwankwanta ba, ba su yi shakka ba, ba su yi taraddudi ba. الشرط الثالث الإخلاص المنافي للشرك. Sharaɗi na uku, ikhlasi wanda ke kore shirka. In ka furta la ilaha illallah ka san ma'anarta, to wajen aiki da ita kar ka haɗa Allah da wani. Ka yi ikhlasi, ka kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Ai al-ikhlasu fi qawli la ilaha illallah, ka yi ikhlasi cikin faɗan la ilaha illallah ala wajhil khusus, ta fuska keɓantatta cewa bautar ta Allah ce kaɗai. Wala yuqsadu biha illa wajhu Allah, baka da wata manufa sai fuskar Allah. Duna adna sha'ibatin yashubuha min ash-shirk, ba tare da wani abu ya gurɓata kalmar la ilaha illallah ba. Ka yi ikhlasi, ka kaɗaita Allah da bauta, baka cakuɗa, baka haɗa Allah da wani a wajen bautar shi ba. Dalilin wannan kuwa cewa Allah Maɗaukakin sarki, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Kaji dalilin sharadi na uku, al-ikhlas. Gashi Allah ya ce wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, ku fuskantar da fuskokinku a wajen kowane masallaci. Wad'uhu mukhlisina lahu ad-din, ku bauta wa Allah shi kadai, kuna masu ɗayanta addini gare shi. Haka Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wayannan su ne kaɗan daga cikin dalilai a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai su da yawa, kamar cewa Allah fa'budillaha fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi dinul khalis. Akwai dalilai a cikin sunna daban-daban. الشرط الرابع الصدق المنافي للكذب. Sharaɗi na huɗu, gaskiya wanda ke kore ƙarya. Yanzu lokacin da kace la ilaha illallah da gaske kake yi, ba kamar da munafikai suke yi ba, su faɗa ba da gaske ba. To faɗin la ilaha illallah da gaske akan gaskiya sharaɗi ne daga cikin sharuɗin la ilaha illallah. Ai an tantiqa bi shahadati nutqan bi lisani, an yantiqa bi shahadati nutqan bi lisani. Mutum ya faɗi shahada da bakinsa, bari kalmar shahada da bakinsa. Yuwafiqu ma fi qalbihi min al-imani bi haqiqatiha, abin da ya faɗa da baki yayi daidai da abin da ke cikin zuciyarsa. Wa i'tiqad lawazimiha wa muqtadaha, ya kudurce abin ta lizimta wa'yancan abubuwa da muka faɗa a baya, ya kuma kudurce abin ta ƙunsa. Saboda Allah Ya ce, Alif Lam Mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Da haka faɗin la ilaha illallah dole zama da gaske, gaskiya mai kore ƙarya, ka faɗe ta akan gaskiya. A sharɗul khamis, sharɗi na biyar, almahabbatu almunafiyatu lil bughd. Sharɗi na biyar, so ka faɗi la ilaha illallah akan so, so wanda ke kore ƙi. Ai almahabbatu wal mawaddatu wal raghbatu lish shahadati, ya zama kana son kalmar, dan kalmar tauhidi ce. Wali maqtadahu wa dallat alaihi min al aqwal wal a'mal wal i'tiqad zahiran wa batina. Kana son ma'anar, kana son kalmar da duk abin ta kusa na ma'ana zahiri da baɗini. Domin cewar Allah, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. To dole ka faɗi kalmar shahada kana son ta. Son la ilaha illallah sharaɗi ne daga cikin sharuɗanta. Akwai dalilai daban-daban da malam ya kawo a nan da suke nuna son la ilaha illallah sharaɗi ne daga cikin sharuɗanta. A sharɗu sadis, al-inqiyadu al-munafi lit-tark. Sharɗi na shida, jawuwa zuwa gare ta. Jawuwa mai kore ƙi ko mai kore kangara ko mai kore bari. Ka jawo kawai kai tsaye ga ma'anar la ilaha illallah. Jawuwa zuwa ga ma'anar la ilaha illallah kai tsaye, ba taurin kai, ba tsaurin kai. Ka jawo gare ta kai tsaye, wanda ke kore ƙin jawuwa zuwa gare ta. To wannan shar'i ne na shida. Ai al-istislamu wal id'anu lillahi bit tauhid, ya zama kana jawa ga Allah da tauhidi. Wal inqiyad lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bit ta'a, kana jawuwa ga manzon Allah da biyayya. Ka jawo ga Allah wajen bauta masa, ka jawo zuwa ga manzon Allah wajen yi masa biyayya, dan shi yake faɗin yadda ake bauta ma Allah. To wannan jawuwar sharaɗi ce daga cikin sharaɗin la ilaha illallah. Domin cewar Allah, ko kuma dalilin wannan cewar Allah, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. To jawuwa kenan. Kuma wannan dalili ne na cewa jawuwa zuwa ga la ilaha illallah, wato jawuwa zuwa ga tauhidi da rashin ƙi da rashin taurin kai ga Allah, a bauta masa shi kadai ba tare da haɗa shi da kowa ba, kuma a yi biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sharadi ne daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. Ash-shartu sabi' al-qabulu al-munafi lirradd. Shar'i na bakwai, al-qabulu al-munafi lishak ko kuma lirradd. Karɓa hannu bibbiyu, ka karɓi kalmar, karɓar da ke kore rashin karɓa. Ai alƙabulu lima iktadatu kalimatu shahada bil qalbi wal lisani wa sa'iri al jawarih. Ka karɓa da furuci da kuduri da aiki. Fa yusaddiqu bil akhbar wa yuti'u al awamir wa yu'minu bi kulli ma jaa an Allah wa rasulih. Ya da'a, ya biyayya ga umarni. Duk abin da ya zo daga Allah, daga manzansa, ya karɓa hannu bibbiyu, domin cewar Allah, Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, da cewa Allah amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi har zuwa ƙarshe. Shar'i na ƙarshe, الشرط الثامن الكفر بالطاغوت. Kafirce ma ɗagutu. Ma'anar taghut, الطاغوت هو كل ما عبد من دون الله وهو راض بذلك. Kafirce ma ɗagutu. Ɗagutu kuma shine duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, ya kuma yadda da bautar da ake masa. Wasifatul kufri bit taghut i'tiqad butlan ibadatihi ibadati ghayri Allah azza wa jal wal bara'ati minha bil kulliyya wa bughdha wa takfir ahliha wa mu'adatuhum wa i'tiqadu anna al ibadata الحق لا تكون إلا لله عز وجل لأنه هو المستحق للعبادة. كما دي da muka ji a can cikin bara'a da kuma dalilin wannan kuma cewa Allah faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi.